Majalisar Malamai mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara inuwa ce ta malamai masu aƙidu daban-daban da suka haɗu da zimmar yi wa addini da al'umma hidima. Wakilan majalisar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma sun ziyarci Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau.
Ita wannan majalisa, kamar yadda aka ce, mai zaman kanta ce, tana gudanar da al'amuranta ne don ci gaban addini da ci gaban al'ummar wannan jiha, kuma tana kallon rayuwar mutane baki ɗaya ta addininsu da rayuwarsu, samar da ci gaba, a kwatanta gaskiya cikin duk abin da za a yi.
Majalisar Malaman mai zaman kanta ta jihar Zamfara musamman ta yi kira ga gwamnan da ya ƙoƙarin ƙarfafa tsarin shari'ar Musulunci da ake aiwatarwa a jihar nan da kuma sake lale game da matakin mayar da wasu hukumomin shari'a sassa a ma'aikatar lamuran addini ta jiha da gwamnatin sa ta yi a kwanakin baya.
Wannan mulki Allah ne ya baka shi domin ya jarraba ka, kuma zai tambaye ka kan yadda ka gudanar da shi. Don haka kar ka ruɗu da kowa, ka shagaltu da ɗauke nauyin da Allah ya ɗora maka na al'umma, wanda akan shi Allah zai tambaye ka ranar alkiyama.
Da yake mayar da jawabi, Gwamna Dauda Lawal ya gode wa malaman bisa ziyarar tare da ba da tabbacin ci gaba da yin iyayensa wajen kwatanta gaskiya da adalci a sha'anin tafiyar da gwamnatinsa. Gwamnan, wanda ya ce a koyaushe ƙofarsa a buɗe take don karɓar shawarwari da kuma suka mai ma'ana, sosai da ya roƙi malamai da su ƙara matsa ƙaimi wajen sauke nauyin da ke kansu na riƙa faɗa wa shugabanni da al'umma gaskiya komi ɗacinta.
Yadda Allah ya ba ku sani don ku faɗa ma al'umma su sani, Allah zai tambaye ku gobe kiyama akan me kuka yi a da al'umma cewa ga gaskiya, ba magana siyasa ba.
A lokacin ziyarar, majalisar malaman mai zaman kanta ta jihar Zamfara ta hannunta wa gwamnan wani kundi da ke ƙunshe da wasu muhimman shawarwari da suka shafi ɓangarora daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau,